Maganar mai girma Janar Christopher Musa game da matakin kare kai a Najeriya na ci gaba da janyo cece-kuce da martani mai zafi. Wannan yana ɗaya daga cikin bidiyon da suka bayyana a wannan satin.
Sai mu rufa. Mu ta kewaye kewaye, wani wurin mu ce a ce a sai coci na mai batir kaza, wani wurin mu ce kaza, muna ta kewaye. To yau dai abin da ke ɓoye ya fito fili, kowa ya ta kansa. Saboda tsabar rashin gaskiya, mutum ɗaya duk sun bi jami'an tsaron Najeriya gaba ɗayan su kaf sun tara a kansu, mutum ɗaya da jami'an tsaro sama da mutum 20. Shi yasa ba su ake kashewa ba, babu abin da ya dame su. Magana mafi baƙin ciki daban takaici, magana mafi tashin hankali ita ce magana da ta fito daga jiya zuwa yau ga jami'an tsaro cewa kowa ya ta kansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shugabanni muna da su, shugabanni muna da su, jami'an tsaro sama da ƙasa gaba ɗayansu, da na bayyane da na ɓoye. Yau sirri ko magana ta gaske wadda ta fita shine kai tsaye kowa ya ta kanshi, ya nemi yadda zai yi, ya san dubarar da zai yi, ya yi ma kanshi taimakon farko. Magana babu illa a cikinta. Mun ji daɗi kuma mun saurari wannan labari, kuma mun ji daɗin wannan sako da aka bamu. Dama ba ku kuka faɗa ba, tuntuni mun faɗa: wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Allah ya ce akwai aduwallahi wa aduwakum. Allah ya ce ku yi tanadi, kada wani mutum ya je ya zauna ya baje kafa ya ce wallahi zai yi bacci 100% wai za a tsare shi. To yau dai an baku, an fito muku da bayani sarahatan. Kuma ba mu faɗa ba sai da aka faɗa. Da sai mu rufa mu ta kewaye kewaye, wani wurin mu ce a ce a sai coci na mai batir kaza, wani wurin mu ce kaza, muna ta kewaye. To yau dai abin da ke ɓoye ya fito fili, kowa ya ta kansa. La haula wala quwwata illa billah.
Yan uwa masu kallo, Allah muku ra wannan gabar daga cikin garin malam, kamar da muka riga muka ga muku tuntuni a maganin Christopher Musa bai fito fili ya ce a mallaki makami ba, ya ce akwai dabarun faɗa, wanda wannan gabar ita kanta cewa akwai dabarun faɗa ta janyo cece kuce mai girma, saboda mutane da yawa sun kalle ta da fuskoki daban-daban. Wasu na kallon maganar mai girma Christopher Musa cewa akwai dabarun faɗa kawai tsokala yake wa 'yan Najeriya, tsokala ce. Wasu ke ganin ma kamar izgili da yake wa 'yan Najeriya, musamman bayan da ya kasance su sojoji daga ɓangaren su suna ganin suna iya bakin ƙoƙarin su wajen samar da tsaro daidai da yadda ya dace, amma ba su kuɓuta daga zagi dan an kai hari a can su ce ainihin a ce sun ƙi ba tare da suna nasu ƙoƙarin. Sai yake cewa to mutane su koyi dabarun faɗa, ma'ana soja shi yana iya nasa abin da soja zai iya yi shine yaƙi da makami. To kai kuma da baka da makami, tunda ka rena wa soja, ka koyi dabarun kare kai ba tare da makami ba ta hanyar koyon kareti, ta yadda zaka iya kare kanka daga 'yan bindiga. Haka wasu suka fahimci maganar mai girma Christopher Musa. Yayin da wasu suke kallon maganar sa a matsayin shi ma a tsorace yake da fito ya faɗi abu, abin da yake ransa shine mutane su mallaki makamin, haka wasu suke gani. Amma kuma faɗin hakan a doka, ya ce hakan wani abu ne na kuskure wanda ba zai yi aikata shi ba, saboda ya fito ya ce ku mallaki makami, wannan ya saɓa wa abin da yake a haƙiƙa. Sai dai kawai abin da zai iya cewa in zai yi magana shine ku fito ku bi hanyar da ta dace, ko mutane su ke bin hanyar da ta dace domin mallakar makamai. Wanda wannan shi kuma mutane su bi hanyar da ta dace domin mallakar makamai wani abu ne da ba a buƙatar faɗin sa, domin dama an riga an san akwai wannan hanya a Najeriya, kuma hanya ce tsokakkiya da ba kowa ke iya mallaka ba. Wasu na ganin kamar haske ne ya ba da, wanda wannan magana ita ma ban ɗauke ta a matsayin magana mai muhimmanci ba. Abin da na fi gani shine mai girma Christopher Musa ya yi wannan maganar da sunan shagwabe ga 'yan Najeriya, saboda magana ta gaskiya matsaloli biyu ne ke faruwa a yaƙi da ta'addanci. Sojoji in suka yi nasu ƙoƙarin, wani lokacin sai kuma ka ga mutane sun raina musu, wannan matsala ce. Yayin da wani lokacin daga ɓangaren sojojin babu ƙarya ana samun bara gurbi, ɓata gari da ake zargi masu sayarwa da 'yan ta'adda makamai. Wani lokacin zaka ga 'yan ta'adda sun yi wani abu, an zub da jina, an yi abubuwa tsakanin gurin da suke da inda sojoji suke, suka ga tazarar bayawa. Duka wannan yana cikin abin da ake ganin sakaci daga ɓangaren sojojin Najeriya. Ala halin, malam ya karfafi wannan magana ta Christopher Musa cewa mu dama addinin bai nuna mu zama solobiyoyi ba, mu zama ba mu kare kai ba. Allah ya umarce mu da mu yi tanadi don mu kare kai. Dama dai gwamnati ita ta hana mutane mallakar makamai, saboda Najeriya ƙasa ce da ta haɗa tsakanin Musulmi, Kirista, pagan, duk wani mabiyin wani addini za ka iya samun shi a Najeriya.
Ƙasa ce da ta haɗa addinai mabambanta. To a irin wannan yanayin za a iya samar da zaman lafiya ne a cikin ƙasa ta hanyar daƙile mallakar makami. Idan aka bar makamai suna yawa a hannun mutane, rikicin ƙabilanci zai iya shigowa, batutu za su iya yawa. Ba shakka a yanayin da Najeriya take ciki yanzu, taƙaice makamai a hannun gwamnati kaɗai shine mafita. Faɗawa makamai hannayen fararen hula ba ƙaramar matsala zai haifar ba. To amma idan har gwamnati ta gajiya wajen kare rayukan mutane, yaya mutane suka iya?
Hatta ƙasashen da ake dimokuraɗiyya da ƙasashen da suka san 'yancin ɗan adam su ji irin wannan magana daga bakin, su ji irin wannan magana daga gindin magani, wallahi tallahi wannan ƙasan sun tabbatar da cewa ta tunkari wani irin wato kwazazzabo wanda Allah kaɗai ya san inda aka tunkara. Dama da kaji ana dogon turanci, ɓarawon akuya. Da kaji ana dogon turanci, ɗan sane ne. Amma a Najeriya idan mutum ya shahara ma nema ake a zuwa tattauna, a tattauna da shi, a gina mai gida mai kyau, a bashi ingantaccen rayuwa. Ma'ana ana koya ma mutane cewa hanya mai kyau ba za ta kai ka ga tudun na tsira ba, sai dai ka bi mummuna hanya don ka samu abin da za ka azurta kanka. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, babu dalili, babu dalili da wani zai zama a ƙarƙashin shugabanci a matsayin shi na jagoran al'umma da zai fito ya faɗi irin wannan maganar ya ce ba za mu yi magana ba. Bai yiwuwa. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. Wallahi ba wata rai. Waɗanda suka mutu yanzu, statistically da aka fitar da bayanin tun daga lokacin da aka fara maganar kidnapping, wallahi da aka fitar da statistically mutanen da aka kashe a wannan harkar, wallahi abin babu daɗin ji bare gani. To Allah ya ce ba wata rai da za ta mutu face rubutacce ne, lokaci ne. Saboda haka duk wanda Allah ya sa lokacin shi yayi zai mutu. Saboda haka maganan tsoro, musulmi mu gane cewa ba maganan tsoro bane, magana ne na kawai rai ƙwaya ɗaya ce. Kullu nafsin, Allah ya ce, za'iqatul maut, kowa zai mutu, kowa.
A wannan gabar daga cikin maganin malam, malam yana haskawa 'yan Najeriya cewa mutuwa tana wuyan kowa, kuma asalin dalilin kaskancin mu da faɗa mu cikin matsala shine tsoron mutuwa ɗin nan da san duniya. Ba shakka wannan magana haka take a addinance. Amma idan aka dawo tsarin mulkin Najeriya, wanda dole a yi magana akan sa tunda an shige shi bisa larura, a irin wannan yanayin da muke ciki, mutane ba sa buƙatar ma a wato ko karanto musu irin waɗannan ayoyin a wannan lokacin, saboda kamar kana angiza mutane ne su je a harbe su. Domin wannan makamancin jawo wannan ayar ga 'yan Najeriya kamar makamancin lokacin ana yaƙi ne, ana cikin yaƙi a ce ga kafirai can ɗauke da muggan makamai sun zo filin daga, a suna jiran musulmi su je a gwabza, sai ka riƙa je musu waɗannan ayoyin, ku ce da ku cire tsoron mutuwa ku tafi, babu wani makami a hannunsu, kamar kana cewa su je a kashe su ne, a yi galaba a kansu. A irin wannan yanayin ya fi kyautuwa ga shi malam a wannan lokacin zaburar da gwamnati karon farko da ta buɗewa talaka ƙofar mallakar makami, domin babu wata hanya da talaka zai mallaki makami a yanzu sai ta hanyar doka a halacce. An haramtawa talaka mallakar makami ba ta hanyar doka ba. To sai malam ya zazzafan wa'azi. To ke gwamnati da kika ce mutane, ko kuma kai Christopher Musa da ka ce mutane su koyi dabarun kare faɗa, sai ku buɗe wa talakawa ƙofar mallakar makami, a cikin gwamnati akan wannan. Ku ba su dama inda dawa gwamnati ta ba talaka mallakin makamai, kamar da wani ɗan majalisa ya yi a jihar Katsina, Allah ya saka masa da alkhairi, ya sai makamai ya raba talakawansa. To haka kai ma da malam sai ya caccaki gwamnati akan to ta raba mutane makaman da za su kare kan nasu. To amma irin wannan yanayin da babu makami, ba a nuna ƙauna ga mutane ba, a angiza su, ba su da makami a hannunsu, ake janyo su ayoyin kullu nafsin za'iqatul maut, su ci tsoro, bada sun zo garin su afka musu ba makami. To ai an koma ga ita kanta asalin maganar mai girma Christopher Musa din, wacce muke ganin ba ya yi ta ne da nufin a aikata kan ba, ko nau'i na shagube ga 'yan Najeriya saboda yawan rainawa jami'an tsaro ƙoƙarin da suke yi. Da haka yana da kyau malamai idan za su yi magana, duk da mun san cewa Allah saka malam alkhairi, kishi na jinanan talakawa sa yake magana, amma a riƙa sara ana duban bakin gatari. Kuma ita kanta gwamnati yana da kyau a riƙa nuna wa mutane cewa ba kowane lokaci ba ne ba, ba dukkan abin da za a ke zato game da gwamnati ba ne za mu kalle shi a matsayin gwamnati tana sani. Akwai abin da laifin gwamnati ne, amma kuma da yawa daga cikin wasu abubuwan zaka samu ita ma gwamnati ana shiga haƙƙinta. Musamman jami'an tsaro sukan yi ƙoƙari sosai wajen kai hari wajen akan 'yan ta'adda, amma zaka ga mutane duk ba su damu ba. Kawai abin da mutane suka fi mai da hankali shine su ga kawai kamar ɗaukewar ruwan sama an dakatar da ta'addanci. Wannan abu ne mai kamar wahala. A gefe ɗaya kuma sai su talakawa, a farkar da talakawa akan Su sabunta ƙuri'a, su yi ƙoƙari su samuwa da kansu gwamnatin da za ta ba su tsaro, za ta ba su zaman lafiya. Ina ganin wannan ya fi sama da waɗancan kalaman, domin a halin da ake cikin yanzu lokaci ne na fitina. Shi kansa mai girma Christopher Musa da ya wacce magana, mun gani da yake fuskantar suka. A irin wannan yanayin a ce mutane su ɗauki makami, magana ta gaskiya akwai matsala, akwai matsala. Hakan yana bayuwa ga cewa kenan gwamnati ta gajiya, babu gwamnati. Sai dai abin da muke faɗi shine, idan har gwamnati ta san ba za ta iya tsare rayukan mutane ba, za ta bari a riƙa zuwa cikin garuruwansu ana kashe su, ana kwashe musu mata, ana cewa sai an ba da kuɗi. Idan ba za ta iya ba, to fa gaskiya ne dole ne gwamnati ta buɗe wa talakawa hanyar da za su mallaki makamai domin su kare kansu. Idan ko ba ta yi ba, to fa yau da gobe matsin lamba zai sa a mutane su riƙa mallakar makamai ba ta hanyar da ta dace ba. Da haka idan har gwamnati bata kawo ƙarshen matsalar banditry ta hanyoyi biyun nan da muke magana akan su ba, ko ta hanyar ƙarfin soji ko ta hanyar sulhu da 'yan bindiga ba, gwamnati ta ƙyale abin ya ci gaba da tafiya, to fa mutane suna fusata, sai an kai matakin da mutane za su ɗauki makamai kuma ta hanyar da gwamnati bata yarda da su ba. Kuma idan gwamnati ta bari makamai suka ci gaba da shiga hannun mutane ta hanyar da bata yarda da su ba, to abin da ya fi banditry ma zai iya faruwa. Allah kaɗai san irin yadda za a iya rusa Najeriya. Daga nan ƙungiyoyin tawaye za su yi yawa, za su iya kifar da gwamnati, za su iya hana zaɓe, kai za su iya yin juyin juya hali. Da haka muke ba gwamnati shawara, lallai ne a farka, a sani cewa abin ya kai muni, muni mafi ƙololuwa, ya kai yanayin da talakawa suka fara gajiya.
Ko da mai ƙarfi da mai jin kanshi, shi wata tsiya ne. Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Nan kuma ga ayoyi mun karanta: a hasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ay wa laqad fatanna alladhina utul kitaba min qablihim. Ai waɗanda suka zo kafin ku Allah ya jarabce ku, sai dai jarabawan kowa da irin nashi. Najeriya, tunda muka rasa Sir Ahmadu Bello Sardauna, tunda muka rasa Tafawa Balewa, muka rasa waɗannan nagartattun shugabanni, dududu duk abin da suka yi mana na alkhairi a Najeriya, a cikin watanni 6 ko watanni 7 aka yi dukkan abubuwan da aka yi na alkhairi a ƙasar nan, gashi nan har yanzu sai dai a naɗa wannan a ce wai shi ma waye Sardauna, wannan ma a ce Sardauna, a ɗauki rawani a naɗa mutum, a ɗauki katuwar alkyabba ya ta fama da zufa a ce wai Sardauna, amma babu aikin Sardauna ko misƙala zarratin. Zukata sun mutu, zukata sun lalace. Wallahi tallahi, wallahi billahi, shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wata tsoka a cikin zuciyar mutum, idza salahat, idan ta gyaru, salahal jasadu kullu. Annabi ya ce dukkan jiki ya gyaru. Fa idza fasadat fasada jasadu kullu. Idan ta lalace, dukkan jiki ya lalace. Annabi ya ce wa ala wahiyal qalb. Annabi ya ce ita ce zuciya. Rayuwa muke yi, mun koma muna rayuwa kowa kawai ya zai survive. Duk ƙasar da aka wayi gari kowa Allah ya bashi dama, ƙoƙarin da yake shi ya zai ya tsallake, in ya tsallake kowa ma ko oho. A satin da ya gabata na buga mana misali da irin rayuwar da muke, wanda babu tausayi, babu tunanin menene ya kamata. Makwabcinka sai ya kwana da dukiya da sai mu rufa.
To alhamdulillah, ‘yan uwa, Allah muku rahama, mun saurari waɗannan jawabai na malam, waɗanda duka dai daga farkon magana zuwa ƙarshen ta mun fahimci malam ya shiga damuwa sosai game da halin da 'yan Najeriya suke ciki. Mun yi sharhi a juzu'i na farko, juzu'i na biyu daga cikin maganganunsa shine nuna takaicinsa ƙarara game da yadda muka yi asarar shugabanni irin su Sir Ahmadu Tafawa Balewa, su Sardauna, waɗanda suka tsaya suka gina al'umma, suka yi dan talaka. Yanzu an jarabe mu da wasu irin shugabanni da matsalar kansu ita ce ta dame su, kuma matsalar bata tsaya iya shugabanni ba, har mu talakawan. Ba irin na zamanin Sardauna ne ba, ba irin na zamanin Sir Abubakar Tafawa Balewa ba ne. Wasu irin mutane ne da su da shugabannin halin su ɗaya, kowa ta kansa yake. Kamar da shugabanni suka hau mulki ba don maslahar talakawansu ba, sai don su saci kuɗi su gina kansu. To haka kuma su ma talakawan da yawa suke zaɓar shugabanni ba don maslahar al'ummarsu ba, sai don me za su samu. Haka zalika haka talakawan suke rayuwa ta ko in kula a junansu, irin yadda shugabanni ba su damu da yunwar cikinsu ba, ba su damu da tsaronsu da lafiyarsu ba. To haka mu ma a tsakaninmu. Shine malam yake isharar da cewa yau irin rayuwar da muke kenan, mutum sai talaka ɗan uwansa ya kwana da yunwa. Ba shakka wannan musiba ce mai girma, kuma duk al'ummar da ya zama a tsakaninta ba rahama, ba jin kai, ba taimakekeniya, haka za ta ƙare. Yana ɗaya daga cikin ciwo mafi girma da yadda su a zukatan 'yan arewacin Najeriya Hausawa shine duk lokacin da ka ga wani ɗan uwanka a wani mawuyacin hali, tashin farko maimakon ka fara tausaya masa, dariya ce za ta fara zuwa zuciyarka. Wani lokacin ma ƙeta ce da jin daɗi da izgili za su fara zuwa zuciyarka. Idan ka tsaya ka tattauna akan lamarin shi wannan mutum, Ka tattauna akai, babu abin da mutum zai faɗi sama da ya alakanta wani abin da shi ya jawa kansa. Sai fara janyo wasu matsaloli da shi ne sila, ko da bai san wannan mutumin ba. Sai yake nuna cewa rashin wayansa ne, rashin dabararsa ce ta sa bai samu ba. Ya manta tun da aka halicci duniya, Allah halicci masu kuɗi da marasa kuɗi, ya halicci talaka da mai kuɗi. Wani zai ɗaukaka, wani zai kaskanta, wani zai zauna lafiya, wani zai shiga cikin matsala. To kai da kake zaune lafiya, ba yanka ba ne yasa ka zauna lafiya. Baka duba akwai yankunan da yanzu suna da arzikin amma Allah ya jarabe su da rashin zaman lafiya, an ƙwace arzikin. Baka duba wasu da sun fi ka wayo, sun fi ka dama, yanzu an ƙwace damar, sun dawo sai sun nema a wajenka. Baka duba cewa kai kanka akan kanka kan cikin damar da ka samu akwai da sun fi ka cancanta amma ka samu ba su samu ba. Daga nan za ka gane ba wayo ne yake ba da arziki ba. Duk lokacin daga wani a mawuyancin halin da ya cancanta ka tausaya masa, ka tausaya masa, ka ji kansa, ka taimaka masa. Wannan zai taimaka wajen Allah ba mu shugabanni masu jin kai. Amma halin shugabanninmu kalar ruwa kalar kwano, yanda suke haka muke, ba wani maraba. Da haka fitan mu daga matsalar da muke ciki abu ne mai kamar wahala. A dunkule dai, malam ya nuna takaicinsa sosai game da halin da Najeriya take ciki na rashin jin kan talaka da gwamnati take da kuma rashin tausayawa kai da talaka yake wa kansa. Da haka dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Zaɓe na karatowa, shin za mu gyara halayenmu? Sannan idan zaɓen ya zo, mu tsaya mu yi zaɓe da zuciya ɗaya, da fuska ɗaya, mu zaɓi alƙibla mai kyau, mu fuskantar da kanmu, mu zaɓa kanmu shugabanci na gari, ko ko za mu tsaya karɓar kuɗaɗe da yin zaɓe domin ƙeta ga wani da cusa wani haushi da ɗaukar fansa da sauran abubuwa makamantan haka, maƙiyanmu su ci gaba da mulkanmu, a zo a ɗora mu a cikin wato rayuwar da ba za mu iya jure mata ba? In na ce maƙiya, ba ina nufin 'yan kudu ba. Ni a wajena ba 'yan kudu ne maƙiyanka ba, kai ɗan arewa a zahiri maƙiyinka shine azzalumin shugaba, sawa'un daga kudu yake ko daga arewa. Duk wani azzalumin shugaba maƙiyinka ne. Masoyinka shine wanda zai shugabance ka da adalci, ko da kirista ne. Wannan shine hakikanin gaskiya game da abin da ya shafi shugabanci a Najeriya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.